Final, final, the Seaman has been dismissed. Final, final, he's a free man now. He can go to anywhere he wants to go. Na fito nan na gaya muku cewa duk ta kai ta kawo sai sun kore shi, kuma haka din ne. But amma abin da yake ban mamaki a nan shi ne, tunda kun yi dismiss din shi da dadewa, me dalilin da yasa za ku aje shi a guard room haka for a very long time? Wannan rashin adalci ne. Wannan kaɗan daga cikin rashin adalci irin naku kenan. Kuma na san cewa idan da a yau mutane za su bincika, wallahi tallahi akwai mutane da yawa wanda suke facing irin wannan issue din, amma ba wanda zai musu fighting ne. Amma Allah ya kiyaye. Amma ina mai tabbatar muku da cewa a rayuwar nan, dan ya bar gidan soja, wallahi ba shi bane karshen rayuwar shi. Wasu su suna zaune a gidan soja saboda mai san me destiny din su yake reading a waje ba. Mutane da yawa sukan bar gidan soja, sai sun koma civil life su gane cewa ashe gidan sojan wahala suke yi. Lokacin da za su koma waje su fara rayuwarsu a waje, sai ga they live a better life. Lokacin ne ma za ga buɗin arzikin su ya zo musu, wanda gidan soja ya deprive naka daga yin abubuwa da yawa. Amma Ubangiji Allah ya kiyaye. Amma ni tambayan da nake a nan, idan aka yi dismissing mutum a gidan soja, dukan mun riga mun sani, ko da yana zaune a guard room, kafin confirmation din shi ya zo, ana biyan salary, ana mai komai da komai. To me yasa na Abbas ya zama daban? An yi dismiss din shi for a very long time according to yadda kuka ce, kuma according to yadda abin yake gashi na haka, tunda da aka sako shi ba trial ba komai, kawai bude mai gate aka ce ya fita. To akan menene ba a biyan shi all this while tunda confirmation din bai zo ba? Sai da aka fara wannan magana ne confirmation din ya zo. That's mean dukkan senior officers din da suke military sun san da magana Abbas, amma saboda me? Saboda bai da gata ne yasa aka bar shi haka? Saboda a ƙara wulakanta shi, an nuna mai cewa shi ba bakin komai komai bane yasa aka wannan din shi? Haba, a dai duba dai a gani dai, a dai duba a gani. Dan wannan dai kan maganan bai kamata ya tsaya a haka ba, bai kamata ya tsaya a haka ba wallahi. Duk tsananin idan aka yi dismiss mutum, confirmation din shi wata ɗaya ne, biyu, uku ya riga ya zo. Bayan da za a ci an dismiss mutum, a ce confirmation ya kai shekara bai zo ba. Ina fefan ya tsaya? Waye hanging din paper signal din na dismissal din shi? A ina ta tsaya? Akwai abubuwa da yawa that people need to ask question on it, over it. They need question should be asked. Shekara nawa kai dismissing mutum yana nan a cikin cell a guard room ɗinka har tsawon shekara 3, 4, 5? Babu wannan a service, sai dai za ku ƙirƙiro shi kusa shi a takarda. Confirmation shekara 3, 4, 5, 6. Haba da Allah jama'a, Allah dai ya kiyaye kawai, Allah ya kiyaye. Wanda suke da laifi ma fiye da na Abbas ma za a yi dismissing ɗinsu duka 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 duka. Confirmation ɗinsu in yayi wuta a ce shekara, a ce wata 6 confirmation ɗinsu zai zo. Kawai dai akwai wani magana kawai. Allah dai ya kiyaye kawai, Allah ya kiyaye. Final, final, the Seaman has been dismissed. Final, final, he's a free man now. He can go to anywhere he wants to go. Na fito nan na gaya muku cewa duk ta kai ta kawo sai sun kore shi, kuma haka din ne. But amma abin da yake ban mamaki a nan shi ne, tunda kun yi dismiss din shi da dadewa, me dalilin da yasa za ku aje shi a guard room haka for a very long time? Wannan rashin adalci ne. Wannan kaɗan daga cikin rashin adalci irin naku kenan. Kuma na san cewa idan da a yau mutane za su bincika, wallahi tallahi akwai mutane da yawa wanda suke facing irin wannan issue din, amma ba wanda zai musu fighting ne. Amma Allah ya kiyaye. Amma ina mai tabbatar muku da cewa a rayuwar nan, dan ya bar gidan soja, wallahi ba shi bane karshen rayuwar shi. Wasu su suna zaune a gidan soja saboda mai san me destiny din su yake reading a waje ba. Mutane da yawa sukan bar gidan soja, sai sun koma civil life su gane cewa ashe gidan sojan wahala suke yi. Lokacin da za su koma waje su fara rayuwarsu a waje, sai ga they live a better life. Lokacin ne ma za ga buɗin arzikin su ya zo musu, wanda gidan soja ya deprive naka daga yin abubuwa da yawa. Amma Ubangiji Allah ya kiyaye. Amma ni tambayan da nake a nan, idan aka yi dismissing mutum a gidan soja, dukan mun riga mun sani, ko da yana zaune a guard room, kafin confirmation din shi ya zo, ana biyan salary, ana mai komai da komai. To me yasa na Abbas ya zama daban? An yi dismiss din shi for a very long time according to yadda kuka ce, kuma according to yadda abin yake gashi na haka, tunda da aka sako shi ba trial ba komai, kawai bude mai gate aka ce ya fita. To akan menene ba a biyan shi all this while tunda confirmation din bai zo ba? Sai da aka fara wannan magana ne confirmation din ya zo. That's mean dukkan senior officers din da suke military sun san da magana Abbas, amma saboda me? Saboda bai da gata ne yasa aka bar shi haka?
Saboda a ƙara wulaƙanta shi, a nuna mai cewa shi ba bakin komai komai ba ne, yasa aka wannan ɗin shi. Haba, a dai duba dai a gani dai, a dai duba a gani. Dan wannan dai kan magana bai kamata ya tsaya a haka ba, bai kamata ya tsaya a haka ba wallahi. Duk tsananin idan aka yi dismiss mutum, confirmation ɗin shi wata ɗaya ne, biyu, uku ya riga ya zo. Bayan da za a ce an dismiss mutum, a ce confirmation ya kai shekara bai zo ba. Ina fefan ya tsaya? Waye hanging ɗin paper signal ɗin na dismissal ɗin shi? A ina ta tsaya? Akwai abubuwa da yawa that people need to ask question on it, over it. They need question should be asked. Shekara nawa kai dismissing mutum yana nan a cikin cell a guard room ɗinka har tsawon shekara 3, 4, 5? Babu wannan a service, sai dai za ku ƙirƙiro shi kusa shi a takarda. Confirmation shekara 3, 4, 5, 6. Haba da Allah jama'a, Allah dai ya kiyaye kawai, Allah ya kiyaye. Wanda suke da laifi ma fiye da na Abbas ma za a yi dismissing ɗinsu duka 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 duka. Confirmation ɗinsu in yayi wuta a ce shekara, a ce wata 6 confirmation ɗinsu zai zo. Kawai dai akwai wani magana kawai, Allah dai ya kiyaye kawai, Allah ya kiyaye.